Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, sai kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Haruna Ibrahim Kakangi ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar Majalisar Dattijan Amurka ta amince da dokar kuɗi da haraji ta ƙasar da ɗan ƙaramin rinjaye. Hukumomi a Gaza sun ce hare-haren Isra'ila sun kashe mutum 65 a yankin a yau Talata kaɗai. A ƙasar Saudiya kuwa an gudanar da jana'izar attajirin nan na Najeriya Aminu Ɗantata a birnin Madina.
Mu ma mun je mun ga shi gawan marigayi, sannan kuma aka ɗauki a mamacin aka wuce masallaci. Bayan an sallar magariba sai aka yi sallar jana'iza, sannan kuma aka wuce bakiya. Allah ya ji kansa, Allah kuma ya sa aljanna ce makomarsa.
A Najeriya kuwa hukumar zaɓe ta ƙasar ce ta fitar da jadawalin zaɓukan cike gurbi da za ta gudanar a wannan shekara.
Akwai kujeru guda biyu na majalisan dattawa, akwai guda biyar na majalisan wakilai, akwai kuma guda tara na majalisan jiha. Muna da zaɓe na gwamna da ke jihar Anambra.
To amma duk kafin mu ji ga waɗannan da ma wasu ƙari, sai na haɗa ku da Ahmad Kabo Idris wanda zai karanto labaran duniya.
Majalisar Dattawan Amurka ta amince da ƙudurin dokar haraji da ƙara wa shugaban Amurka wadda za ta ƙara wa shugaban Amurka kenan Donald Trump kuɗaɗen da zai dinga kashewa. Ƙuri'ar mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ita ce raba gaddama bayan da aka fuskanci rabuwar kawuna tsakanin 'yan majalisar dattawan na jam'iyyar Republican kenan da na Democrats. Za a dai dawo da ƙudurin dokar majalisar, inda ake tsammanin zai fuskanci tirjiya daga wasu 'yan majalisu, ciki har da na jam'iyyar Mr. Trump. Wasu daga cikin 'yan majalisar kenan sun koka akan yadda dokar za ta ƙara yawan bashin tiriliyoyin daloli ga Amurka. An yi musayar yawu tsakanin shugaba Donald Trump da Elon Musk daƙiƙu kaɗan kafin kaɗa ƙuri'a a kan ƙudurin dokar haraji a Majalisar Dattawan Amurka. Shugaban Amurkan ya ce saɓawa dokar za ta zamo barazana ga harkokin kasuwancin attajirin. Mr. Trump ya kuma yi barazanar cirewa kamfanonin Elon Musk tallafi. Sai dai a martanin Musk ya yi Allah wadai da shirin Trump na ƙara kuɗaɗen da zai dinga kashewa. Majiyoyi daga asibitin Gaza sun ce an kashe aƙalla mutum 65 a hare-haren da Isra'ila ta kai yankin Zaitun da kuma Khan Yunus. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da faɗaɗa kai hare-harenta kafin tafiyar baya-bayan nan da Prime Minister Benjamin Netanyahu ya yi zuwa birnin Washington.
The Israeli military said it was targeting Hamas terrorists.
Wakiliyar BBC ta ce rundunar sojin ta kuma ce ta kai hare-hare kan wasu mayaƙan Hamas, amma bata bayyana sunansu ba. Rundunar sojin ta kuma ce ta ƙaddamar da bincike kan hare-haren da ta kai bakin tekun a ranar Litinin da ya halaka mutum 24. Labaran na zuwar muku ne daga nan BBC. Kotu a Rasha ta yanke wa ministan tsaro hukunci, wato ministan tsaronta kenan, hukuncin zaman gidan yari na shekaru 30. Ta samu Timur Ivanov da laifin yin almubazzarancin kuɗaɗe da suka kai dalolin Amurka kenan kimanin miliyan 40. Ya kasance ɗaya daga cikin sojojin da aka gurfanar a shekarar da ta gabata bisa zargin satar kuɗaɗe da aka ware wa wato da aka ware kenan domin wasu ayyukan soji. Da yake jawabi bayan yanke hukuncin, lauyan Ivanov ya bayyana shari'ar a matsayin wasan kwaikwayo. An gudanar da jana'izar tsohon shugaban Liberia William Tolbert shekaru 45 bayan halaka shi da aka yi yayin juyin mulki. An jera hotunan Mr. Tolbert da mambobin majalisar zattaswarsa su 13 da aka kashe yayin bikin jana'izar.
Their bodies are believed to have been dumped in a mass grave in the capital.
Wakilin BBC ya ce an binne gawarwakinsa a wani babban kabari guda ɗaya a babban birnin Monrovia, sai dai har yanzu ba a iya gano shi ba. Ana kallon bikin jana'izar a matsayin wani mataki na ƙarfafa haɗin kan jama'a da kuma girmamawa ga Liberia. A makon da ya gabata ne aka sake binne jana'izarsa, ko kuma aka sake aka yi bikin jana'izarsa kenan, inda ake zargin sa shi Mr. Samuel Doe da kuma kashe Mr. Tolbert. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
Ahmad Kabo Idris kenan ya karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai mu je ga rahotanni. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce za a iya amfani da hukumar tsimi da rage kashe kuɗin gwamnati ta ƙasar, wato DOGE, wadda attajirin nan Elon Musk ya taimaka aka kafa, domin yin illa ga kamfanonin attajirin. Hakan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da takon saƙa tsakanin shugaban ƙasar da tsohon amininsa game da wasu manufofi na kasafin kuɗin ƙasar. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
A watan da ya gabata ne 'yar tsama tsakanin shugaba Trump da Elon Musk ta fara bayyana, inda suka yi ta musayar yawu ta shafukan sada zumunta. 'Yan jam'iyyar Republican masu rinjaye a dukkan majalisun sun kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙudirin, ko da yake wasu daga cikinsu suna goyon bayan 'yan adawa na Democrats. Ƙudirin da ya ƙunshi ƙarin kuɗaɗen tsaron iyaka da tsaro da makamashi da katse shirin tallafin abinci da babban shirin na lafiya mai cike da cece kuce. Elon Musk ne da yake jagorantar ma'aikatar inganta ayyukan gwamnati kafin murabus ɗin shi, wadda aikinta shine rage kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa. Wannan ƙudiri dai na Mr. Trump, wato BBB, na cike da cece kuce. Mr. Trump dai ya ce abin da ya sa Musk ɗin ke sukar shi saboda haraji zai shafi kamfanin kera motoci masu aiki da latironi na Tesla da SpaceX wanda mallakin Musk ne. Ya kuma yi barazanar cire tallafin gwamnati daga kamfanonin Elon Musk wanda ke amfana da su. Elon ya wallafa wani saƙo a shafinsa na X a lokacin da ake tsaka da kaɗa ƙuri'ar. Ya wallafa wata taswira mai ɗauke da basukan da ake bin Amurka. Ya kuma biyo ta da tambayar koyaushe za su warware wannan kullun. A wani saƙon na daban ya rubuta duk wani mamba a majalisa da ya shiga gangamin rage kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa ya kuma kaɗa ƙuri'a kan cin bashi mafi girma to ya ji kunya. Ya ƙara da cewa zai tabbatar 'yan majalisar sun rasa kujerunsu a zaɓe mai zuwa. Attajirin ɗan kasuwar da ya kashe dala miliyan 100 a matsayin tallafi a lokacin yaƙin neman zaɓen shugaba Trump a shekarar da ta gabata ya yi barazanar kafa sabuwar jam'iyyar siyasa a matsayin martani kan wannan lamari. A ɓangare guda kuma shugaba Donald Trump na fatan sanya hannu kan ƙudurin dokar kafin ranar Juma'a mai zuwa.
An gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar, wato INEC, ta fitar da jadawalin zaɓuka da wasu ayyuka da za ta aiwatar a cikin wannan shekara ta 2025 da kuma shekara mai kamawa 2026. Hajiya Zainab Aminu Abubakar, jami'a a sashen yada labarai na hukumar, ta yi ƙarin bayani a tattaunawarta da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Akwai zaɓe na cike gurbi a wasu mazaɓi da aka fitar da jadawalinsu, za a gudanar da shi ranar 16 ga watan Agusta na wannan shekara. Wannan zaɓen kuma ya ƙunshi mazaɓu guda 16 waɗanda suke jihohi guda 12. Akwai kuma rumfunan zaɓe guda 6,987. Hukumar zaɓe kuma tana tunanin za ta yi amfani da ma'aikata na wucin gadi sama da 30,000 waɗanda za su gudanar da waɗannan zaɓukan.
To waɗanne kujeru ne za a yi takara ko za a yi zaɓe kansu?
Akwai kujeru guda biyu na majalisan dattawa, akwai guda biyar na majalisan wakilai, akwai kuma guda tara na majalisan jiha, waɗanda an samu waɗannan guraben ne ko a sanadiyar rasuwa ko sanadiyar ajiye muƙami ɗin da masu waɗannan kujerun suka yi. Baya ga wannan muna da zaɓe na gwamna da ke jihar Anambra wanda za a gudanar da shi ranar 8 ga watan Nuwamba. An kuma saka ranar 8 zuwa 17 ga watan Yuli da za a gudanar da sabunta rajistar masu zaɓen. Za a kuma yi wannan aikin ne daga ƙarfe 9 na safe zuwa 3 na rana a duka ranaku har ma da ranakun hutu na mako. Shi kawai za ka ziyarci masu aikin ne su yi maka wannan rajista ɗin. Akwai jam'iyyu guda 16 da za su fafata a wannan zaɓe na jihar Anambra ɗin.
Ya batun yin rajista ko sabunta rajista irin na gama gari da kukan yi?
Shi sabunta rajista na gama gari, kamar yadda muka sani, shi ma babban jigo ne a ayyukanmu. Shi ma an saka mishi rana, za a fara ranar 18 ga watan Agusta, ta inda za a fara da pre-registration, wato yin amfani da fasahar zamani ko waya ko kwamfuta domin mutum ya fara yin rijistan wa kanshi, ya zaɓi rumfar zaɓen shi, ya cika dukan bayanan shi dai. Sai kuma
Zainab Aminu Abubakar kenan, jami'a a sashen yada labarai na hukumar zaɓen Najeriya.
To a Najeriya, hukumar kula da yanayi ta ƙasar NIMET ta yi gargaɗin cewa za a fuskanci tsananin zafi a ƙasar sakamakon sauyin yanayi. Hukumar ta ja hankalin al'ummar ƙasar da su kula da lafiyarsu a irin wannan lokaci. Hakan dai baya rasa nasaba da kiraye-kirayen masana lafiya a Najeriya kan cewa al'umma su ƙaurace wa jimawa a cikin tantagaryar rana da kuma yawaita shan ruwa a irin wannan yanayi. Dr. Nasiru Sani Gwarzo masanin lafiya ne a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ta waya.
To idan aka sami canjin yanayi na zafi, akwai abin da muke kira a likitance heat exhaustion. Yakan sa mutum ya shiga wani yanayi na damuwa har da rashin lafiya, har zamana cewa ma wasu zai iya sa musu rashin, zai iya tada tsohon ciwo, kamar wanda suke da ciwon zuciya, wanda suke da cututtuka na numfashi, lung diseases da makamantansu.
Wato cututtuka da suka shafi huhu kenan?
Eh, da huhu da magudanan jini da dukkan yanayi na jiki, hatta damuwa irin ta ƙwaƙwalwa, mental health, yana zai iya shiga cikin wannan canje-canje din aka samu zafi mai tsanani.
To mutane masu irin wannan lalura kamar me ya kamata su yi?
Yau wato waɗanda suka fi shiga cikin barazana ta yiwuwar shiga wannan matsala, musamman yara ƙanana da tsofaffi wanda suka haura shekara 60, 65, da kuma masu aiki a waje cikin rana kenan, kamar leburori, zamana cewa an tanadi wurin da za a fake a cikin wuri mai ni'ima mai sanyi. Na biyu, a tanadi ruwan sha isasshe yadda za a rinka shansa akai akai har sai fitsari, kai da kanka jikinka zai nuna maka geji. Yayin da fitsari ya kauri, to ka san baka da isasshen ruwa a jikinka a cikin jini. Sannan a kiyayi wanda suke da barazanar kamuwa da wannan matsaloli, musamman tsofaffi, yara ƙanana da masu aikin ƙarfi, masu aiki a rana, su tabbatar da cewa sun yi wannan tanadi kafin wannan lokaci. Haka kuma unguwanni da mutane ɗaiɗaiku, a tabbatar an share magudanan ruwa, musamman kwatami inda sauro zai iya hayayyafa, kada i zamana ce an bashi wurin da zai hayayyafa ya yaɗa cututtuka daban-daban.
Kamar su daga ɓangaren hukumomi fa, me ya kamata su yi?
Ai hukuma ta yi babban agaji da ta fara faɗakar da al'umma cewa za a shiga wannan yanayi, a tanadi musamman jihohi da local government da kuma unguwanni ma, kada a jira sai gwamnati ta yi. Duk inda magudanan ruwa take da leda da datti na kwatami, a share shi, a zamana cewa ruwa yana gudu. Ko da damuna ta zo ta ɗan yi jinkiri, kafin ta kankama, a nan ake samun babbar barazana ta hayayyafar sauraye, ta hayayyafar wasu ƙwayoyin cututtuka da za su yaɗu a cikin al'umma. Zai taimaka wajen kare al'umma na wannan unguwanni. Wannan yana tafe da canjin yanayi. Shi kuma zafin yana taimakawa wajen saurin hayayyafar ƙwayar cuta. To idan aka samu wannan canjin yanayi na ɗumama na zafi, yana taimakawa ƙwayoyin halitta, musamman yawan da wanda suke haddasa cututtuka, wajen saurin hayayyafa da saurin yaɗuwa da kuma saurin yin barna.
Dr. Nasiru Sani Gwarzo kenan, masanin lafiya a Najeriya. To yanzu haka a Najeriya da makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar ƙarfe 9 ne saura minti 17. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com a kowane lokaci ake buƙata. To nan gaba a cikin shirin za mu je Ghana, inda hukumomi suka ceto wasu matasa da aka yi safara zuwa Najeriya. Amma yanzu bari mu je Saudiya, inda aka gudanar da jana'izar attajirin nan na Najeriya, marigayi Aminu Ɗantata, a masallacin Manzon Allah da ke birnin Madina. Lamarin da aka jinkirta tun farko sakamakon dalilai na cika ka'idoji. An gudanar da jana'izar ne ɗazun bayan sallar Magriba, inda aka binne gawarsa a makabartar Baƙiya mai ɗimbin tarihi da ke birnin na Madina. Zaharaddin Lawan ya tuntuɓi ministan yaɗa labarai na Najeriya, Alhaji Muhammad Idris, wanda ya yi masa ƙarin bayani.
Lalle an yi jana'iza, mu ma mun je mun ga shi gawan marigayi, an mata addu'a, duka iyalan sun je gaba ɗaya sun masa addu'a. Haka da wato duk wasu manya-manyan mutane da aka gayyato su ma sun je sun masa addu'a a wurin. Daga nan kuma aka ɗauki mamacin aka wuce masallaci. Muka je masallaci bayan an sallar magariba, sai aka yi sallar jana'iza.
Kuma bayan nan wurin aka yi masa addu'o'i, sannan kuma aka wuce bakiya inda za a yi masa sutura.
Kamar yaya wannan jana'iza ta kasance haka ta fuskar zuwan mutane daga sassan Najeriya da kuma wasu ɓangarori haka?
To gaskiya wannan kaman wato rasuwar shi marigayi Alhaji Aminu Ɗantata ya jawo mutane ƙwarai da gaske. Akwai makaraban gwamnati kamar da na bayani da rana da kuma jiya duk muna wurin nan, da kuma manya-manyan malamai daga Kano. Akwai kuma Sarki Muhammadu Sanusi, shi ma ya zo. Akwai kuma shi ma Sarki Aminu, duka mun gansu a wurin, da tsohon gwamna da kuma wato gwamna mai ci na yanzu na Kano, dukansu duk sun halatta a wurin nan. Duka na gansu, da kuma manya-manyan mutane gaskiya daga sassa daban-daban duk sun zo sun halarci wannan jana'iza.
Kamar yaya fuskokin mutane suka kasance a wurin, kuma kamar me mutane suke cewa game da alhinin wannan babban rashi da aka yi, kuma gashi an cika masa burinsa da ya bar wasiya cewa a yi suturarsa a Madina?
To gaskiya wannan an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, iyalan shi mariganyi din sun yi ƙoƙari. An shafe kamar kusan kwana 3 kenan ko 4 kamar yadda ka sani, ana ta ƙoƙarin a samo hukumomin Saudiya don su amince da a zo a yi masa wannan sallah kamar yadda shi marigayi ya buƙaci haka ɗin kafin Allah ya masa rasuwa. To duka dai an samu wannan biyan buƙata, an zo an masa wannan sallah, mutane sun zo kamar da na gaya maka, an masa addu'o'i. Akwai daga ɓangaren wato iyalin shi mamaci, akwai Alhaji Aliko Dangote, a hamshakin ɗan kasuwan nan, shi ma yana wurin nan, da shi aka ta wannan kai da kai da komowa, da kuma 'ya'yan shi duka gaba ɗaya. Kowa na juyayin rashin wanda kowa yana mashi fatan alheri, ana nuna cewa lalle ya yi rayuwa mai kyau, Allah ya ji kansa, Allah kuma ya sa a aljanna ce masa, mu mata mu in ta zo Allah ya sa mu samu kyakkyawan ƙarshe.
To amin summa amin, ministan yaɗa labaran Najeriya kenan, Alhaji Muhammad Idris. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Ondo ta ce akwai yiwuwar a tono gawar tsohon gwamnan jihar Rotimi Akeredolu domin gudanar da bincike kan musabbabin mutuwarsa bayan ƙorafe-ƙorafe da aka samu da kuma buƙatar yin hakan. Wannan na zuwa ne bayan da mai ɗakin marigayin Betty Anyanwu Akeredolu ta nuna buƙatar yin bincike kan gawar mijin nata. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Ga dukkan alamu, kiraye-kiraye da ake ci gaba da yi na a gudanar da bincike kan mutuwar tsohon gwamnan jihar Ondo Oluwarotimi Akeredolu na ci gaba da haifar da cece kuce a jihar. Gwamnatin jihar ta tabbatar da karɓar koke daga sassan da abin ya shafa suna neman a binciki gawarsa domin gano musabbabin mutuwar Akeredolu. Babban lauyan jihar kuma kwamishinan shari'a Dr. Olukayode Ajulo ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta karɓi koke-koke daga ƙungiyoyi daban-daban da suka hada da ƙwararru da kuma daga mutanen garin da marigayin ya fito. A cewar Ajulo, 'yan jihar na da 'yancin neman a gudanar da bincike kan wata gawa domin samun kwararan hujjoji game da mutuwar mutum. Wasu dai na shakku game da cewa Akeredolu ya mutu ne daga cutar kansa, kamar yadda aka bayyana a hukumance. To amma saboda wasu halaye da matarsa Betty Anyanwu Akeredolu ke zargi tana bayyanawa, ya sa suke son a gudanar da bincike don gano gaskiya game da musabbabin mutuwarsa. Yanzu haka dai wannan batu na cewa a gudanar da bincike kan gawar tsohon gwamnan jihar Ondo shine ke yawo musamman tsakankanin al'ummar jihar, kamar dai yadda wannan malami mazaunin jihar Ondo ya bayyana mun.
Sunana Khalid Isa, Akure, Ondo State. A hakika muna jin bayanai dai daga jama'a cewa ana so za a gudanar da bincike akan mutuwan tsohon gwamna a Akeredolu, akan cewar ba mutuwar Allah da Annabi ba, cewar mutane sun sa hannu a ciki da sauransu. Kai to ka duk da bincike gwamnati za ta yi bincike akan kayanta, ai gwamnati an ce dama daga Allah ce gwamnati. Dole a bari ta bincike akan abin da ya faru don a tabbatar da gaskiyar lamari. Shin hakan ne an me yake da suna an kashe shi kuma a mutuwar Allah da Annabi ne? Kaga kenan an kashe shi kenan, shi kenan gwamnati za ta yi aiki akan ta hukunta wanda ya kashe shi da sauransu. In kuma ba haka ba ne, dole kuma gwamnati ta yi haƙuri ta bari akan mutuwar Allah da Annabi.
Dr. Julo ya tabbatar da cewa ma'aikatar shari'a a ƙarƙashin jagorancinsa ta himmatu wajen tabbatar da gaskiya ta yi halinta. Ya kuma jaddada cewa za a bawa dokar damar gudanar da aikinta ba tare da nuna son kai ba. Saboda haka mai yiwuwa ne gwamnatin jihar Ondo ta tono gawar Akeredolu domin a gudanar da bincike don gano musabbabin mutuwarsa kamar da jama'a suka buƙata. Sai dai Dr. Ajulo ya buƙaci 'yan jihar da su ƙyale doka ta yi aikinta. Ya ƙara cewa babu wasu waɗanda suka fi ƙarfin doka ta hukunta su. A yayin da lamarin ke ci gaba da faruwa, al'ummar jihar Ondo na dakon sakamakon binciken gawar marigayin tsohon gwamnan jihar Rotimi Akeredolu da ake sa ran binciken zai ƙarin haske kan takamaiman abin da ya faru da shi.
Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga Najeriya sai mu je Ghana, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta sanar da ceto wasu 'yan ƙasar guda 76 waɗanda aka yi safararsu ta hanyar yaudara zuwa Najeriya. Yawancin waɗanda aka ceto ɗin maza ne matasa waɗanda aka yi wa alkawarin samarwa aikin buga ƙwallon ƙafa da kuma wasu ayyukan a ƙasashen ƙetare. Sai dai bayan zuwan matasan Najeriya, rahotanni sun ce an karɓa takardunsu na tafiya da wayoyinsu na hannu tare da barinsu cikin mawuyacin hali. Ga Abdu Halilu da ƙarin bayani.
An nemi 'yan ƙasar ta Ghana da aka yi su zuwa Najeriya da sa 'yan uwansu daga ƙasar ta Ghana su turo dala 1,000 kowanensu da zumar cewa za a sayan kayan bayar da horo. Jagoran tsara gudanar da yaudarar na amfani da lambobin da ke cikin wayoyin mutanen domin yaudarar sauran 'yan uwansu da abokan arziki. An kama mutane bakwai daga cikin waɗanda ake zargi da wannan lamari.
Yanzu bari mu je Afghanistan, inda hukumar kula da ƙaurar al'umma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutanen Afghanistan sama da 256,000 ne suka fice daga Iran a watan Yuni kaɗai, wani abu da ya alamta yadda mutanen ke ƙoƙarin komawa ƙasarsu ta asali bayan wa'adin da Iran ɗin ta shata musu. Hukumar ta IOM ta ce ta yi rajistar 'yan Afghanistan da ke ficewa daga Iran har 28,000 a rana guda a cikin watan na Yuni, bayan da gwamnatin Iran ɗin ta umarci duk wani ɗan gudun hijira ɗan Afghanistan da baya da takardar zama ya fice daga ƙasar zuwa ranar 6 ga watan Yuli. To muna neman afuwa, wannan dai rahoton da muka riga muka kawo muku ne. Yanzu za mu je Kenya ne, inda hukumomi a Kenya suka ce sun kama mutum 485 waɗanda ke da alaƙa da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka gudanar a makon jiya, wadda ta rikide zuwa tarzoma a sassan ƙasar da dama. Lokacin da ya zanta da manema labarai a Nairobi, babban birnin ƙasar, shugaban sashen binciken manyan laifuka Muhammad Amin ya ce waɗanda aka kama na da alaƙa da laifuka da dama, ciki har da kisa da ta'addanci da fyaɗe da sace-sace da lalata kayan gwamnati da kuma farwa jami'an 'yan sanda. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
A cewar shugaban hukumar binciken manyan laifuka ta ƙasar, a cikin mutane 485 da aka kama, 448 an gurfanar da su a gaban kotu, sannan akwai 37 da ke fuskantar bincike. Muhammad Amin ya ce babu wani mutum da zai amfani da zanga-zangar lumana wajen aikata laifuka kuma ya ci bilis. Ya kuma ce suna nazarin na'urorin naɗar bayanan hotuna na CCTV, wayoyin hannu da abubuwan da aka watsa a kafofin sada zumunta domin gane masu hannu a ingiza rikicin da laifukan da aka aikata. Jami'in ya ce 'yan sanda 11 aka jikkata, cikinsu akwai waɗanda rayuwarsu ke cikin haɗari. Ya ce har bindigogi aka sace da sauran kayan aikin 'yan sanda a lokacin tarzomar, sannan aka riƙa amfani da makaman da aka sace wajen aikata fashi da makami washe garin zanga-zangar. An dai tsara zanga-zangar ne domin juyayin cika shekara guda da borin da 'yan ƙasar suka yi domin nuna adawa da wasu manufofin gwamnati. Da fari komai na tafiya cikin lumana, amma daga bisani sai abubuwa suka rikide zuwa tarzoma, abin da ya kai ga asarar rayuka da barnata dukiyoyi da jikata mutane da dama.
An gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. To yanzu kuma bari mu tsallaka Saudiya, inda aka ɗage jana'izar attajirin nan na Najeriya Alhaji Aminu Ɗantata, wanda aka shirya yi daga yau Litinin, wanda aka ɗage daga yau Litinin zuwa safiyar gobe Talata a birnin Madina na ƙasar Saudiya. Tuni tawagogi daban-daban suka isa birnin na Madina da ke ƙasar Saudiya domin halartar binne mamacin wanda ya rasu a ranar Asabar. Haruna Shehu Tangaza ya tattauna da ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris, wanda ke cikin tawagar gwamnatin Najeriya waɗanda yanzu haka suke a birnin na Madina, domin jin ƙarin bayani kan abin da ke haifar da jinkirin.
Eh to, ka san Allah ya masa rasuwa ne a Abu Dhabi. To akwai ka'idoji wanda ita gwamnatin Saudiya take da ita na shigowa da kowane mamaci in za a kawo shi misali ƙasar ta dan a mata jana'iza. To yanzu ana ta wannan cike-cike, ana ta kuma rubuce-rubuce tsakanin gwamnatin Saudi da kuma iyalan shi mariganyi Alhaji Aminu Ɗantata.
To muna da dai labarin cewa insha Allahu babu wata matsala, ana gaggama wa'annan cike-cike, kuma za su taso daga Abu Dhabi su iso cikin daren yau ake sa ran insha Allahu zuwa da asuba in Allah yadda a yi jana'iza idan dai sun iso. Ita consul na nan Saudiya duk sun gama shirye-shiryen da za su yi, su ma iyalan mamacin duk suna nan wurin, duka an je an gama shirye-shiryen da za a yi.